Masauraran mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, za a ji yadda masu lalurar zabiya a jihar Kano suka ce sun fi son su auri baƙar fata baƙiƙirin a maimakon farar fata komai kuwa dogon hancinsa.
Wallahi kaga tabarkalla masha Allah, in mun kwalliyan nan mace ta sa dan jan bakin ta dan jagiran, sai kaga ta fita daban. Irin yadda zaka ga tura wannan sun yi kwalliya sun fito fes, mu ma haka muke.
Sannan za a ji yadda matashin da 'yan sanda suka tafke ya yi garkuwa da 'yar makwabcinsa a Sabuwar Gandu 'yar shekara 2, ya ce ai a ƙofar gida ya ganta tana wasa ya kuma sungume ta.
Eh, ta fito ƙofar gida ne na ɗauke ta, sai na kai ta can cikin unguwarmu na aje ta akan wani yashi. Sai na ɗauki waya sai na kira iyayenta, sai na ce su ba da kuɗin fansa miliyan 2.
To za a ji ko ya dace iyaye suke barin yara ƙanana suna wasa a ƙofar gida. Haka kuma za a ji yadda wasu matasa 'yan kwalisa suka ce dole ce ta sanya su komawa yin kalaci da kwaɗon tafasa a maimakon doya da ƙwai da kuma indomi da suka saba da ita.
Tafasa ya sa kuli-kuli a dafa kwaɗanta a ci. Ana sayar da tsami wannan matsi 100, 150. Kwanan dawa 3,000, kwanan masara wajen 3,000 da wani abu. To yasa ake ta cin wannan tafasa.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton gami da ma ƙarin wasu rahotannin da ɗumuɗuminsu. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda akan ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba. Inda a yanzu haka ake iya ganin wasu daga cikin matasa na kwakule wayoyin da ke bayar da hasken lantarki a ɗaukacin fitilun titunan jihar Kano, wanda hakan ga alama ke da nasaba da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano ke yi na sauya fitilun zuwa masu amfani da hasken rana a maimakon yadda gwamnati ke kashe kuɗi wajen sayan man dizal. Ga Idris Garba kan Karofi, wani mai kishin jihar Kano.
Mutanen da suke yin abin da bai kamata ba, musamman ana ƙoƙarin yanke kebul na wayoyin da aka sa wanda suke amfani da janareto. Fi sabilillahi wannan abin bai dace ba. Duk mai kishin jihar Kano, wani kuma a zo a same shi ya sa diga da tebur ya yanki ya naɗe ya tafi kasuwa don ya siyar ya biya bukatarsa. Tsakani da Allah wannan ba halinmu ne na Kanawa a cikin jihar Kano ba.
Idris Garba kan Karofi ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta haɗa kai da masu unguwanni domin ganin matasa sun daina kwakule wayoyin kebul da ke bawa fitilun haskaka tituna wutar lantarki.
Ya gaya wa sarki, sarki kuma ya gaya daga tai da masu unguwanni, a gaya wa mutanen unguwanni domin su sa ido ga wannan wayoyi da suke ɗauke da fitilun kan titi kafin Allah ya sa gwamnati ta zo ta mayan musu shi zuwa sola. In ka hana aka yi wa gwamnati barna domin wannan kuɗin sai a ɗauka a kai shi wani waje a yi ma aikin da kuma za ka ji daɗi.
To a nan gaba kaɗan a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu za a ji yadda masu lalurar zabiya a jihar Kano suka ce jikinsu ya fi kyawu da sheƙi a cikin damuna, kuma da so samu ne da sun fi son su auri baƙar fata baƙiƙirin a maimakon farar fata fari fat komai kuwa dogon hancinsa. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga mu leƙa hedikwatar 'yan sanda da ke a Bompai a nan Kano, inda wani matashi ya gane cewa ashe dai na gabas take bayan da aka tafke shi tare da zarginsa da yin garkuwa da wata 'yar ƙaramar yarinya Amina, 'yar shekara 2.5 da haihuwa a duniya a Sabuwar Gandu Kwarin Barka. Matashin mai suna Zakariya Muhammad, ɗan shekara 22 daga Sabuwar Gandu Kwarin Barka, ya amsa cewa yarinya Amina makwabciyarsu ce kuma ya yi garkuwa da ita tare da neman kuɗaɗen fansa naira miliyan 2.
Yarinya na ɗauka, na buƙaci kuɗi a hannun iyayenta.
Ba mu labarin yadda ka yi.
Eh, ta fito ƙofar gida ne na ɗauke ta, sai na kai ta can cikin unguwarmu na aje ta akan wani yashi. Sai na yi tafiya ta, da na dawo gida sai na nemo, sai na ɗauki waya sai na kira iyayenta, na ce su ba da kuɗin fansa.
Wa ka kirawo?
Babanta ne.
Ina jin ka.
Sai na ce su ba da kuɗin fansa miliyan 2. Sai ya ce ta za su haɗa. In sun haɗa ta ya za su kira ni? Sai na ce zan sake kiransu. Sai na kashe wayar. Sai daga bayan nan sai da safe sai na ƙara kiransu. Sai suka ce ba su haɗa ba, suna haɗa ni. Bacin mun gama haka da shi na koma ɗaki sai ga jami'an 'yan sanda.
Ita yarinya ina ta kwana?
Eh to, a layin dai da na je na jefar da ita, a nan mutanen unguwa suka ɗauke ta aka ba wani ya riƙe ta.
Matashin dai ya yi nadama tare da cewa ko kaɗan baya shaye-shayen kayan maye.
Gaskiya na yi ladama.
Waye wani a gaban?
Mahaifina ne.
Ka san laifin da ka aikata?
Na san dai na ɗau yarinya.
A ya sunan laifin?
Kidnapping.
Ka san hukuncin wanda ya kidnapping?
A'a.
A ganin ka meye hukuncin wanda ya kidnapping kai a naka tunanin?
To wallahi ban sani ba tunda ban taɓa gani an yi ba.
Tun da farko mahaifin wannan yarinya Amina, 'yar shekara 2, ya ce bai ji daɗi da ɗan makwabcinsa ne ya yi garkuwa da yarinyar tasa ba.
Da ya kira mu a waya yake cewa yana son miliyan 2. To muke ce mai to ya bari ya jira dai, yanzu ba mu da miliyan 2 a ƙasa. Daga baya ƙara kira muka ce muna nan muna haɗawa dai, ya yi haƙuri ya haɗa mu da yarinyar nan dai mu ji. To bai haɗa mu da yarinyar ba. Daga ƙarshe dai Allah ya yi asirin sai tono ta binciken 'yan sanda da aka yi, sannan ba wayan nan aka je aka same shi aka kamo shi, shine abin ya kasance.
Ya kaji a ranka da kaga ya zo hannu?
Ya na ji daɗi, na yi farin ciki sosai da Allah ya bayyana min yarinya ta cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same ta.
Shi wannan ya kuke da shi?
Shi maƙocina ne, yaron ɗan babansa maƙocinmu ne, ga gida ga gida.
Ya kaji a ranka da kaga shi ne?
Gaskiya abin ban ji daɗi ba saboda ban taɓa zaton hakan zai faru ba ga maƙocin da nake tare da shi.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa matashin gaban kotu.
Kuma an kuɓutar da yarinyar an kai ta asibiti, likita ya tabbatar da cewa wato kalau take. Zuwa wannan lokaci dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ɓangaren wato binciken abin da ya shafi garkuwa da mutane, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin iyaye, musamman waɗanda suke da yara ƙanana, ana kula sosai. Sannan kuma jan hankalinmu ga matasa shine tabbas wannan fa ba abin yi ba ne kuma ba sana'a bace.
Shin ko ya dace iyaye suke barin 'ya'yansu ƙanana 'yan shekara 2 suna fitowa ƙofar gida suna wasa? Ga wasu daga cikin iyaye da Shamsu Muhammad Kundila ya gana da su.
Abin da yake faruwa, duba da yanayi, mu kaga mu maza magidanta za mu fita mu tafi neman na abinci, su kuma mata kaga su za mu bar su da ɗawainiyan yara.
Kana ganin kamar sakacin iyaye mata ne?
Gaskiya dai sakacinsu ne, saboda mu kaga mun kama hanya, mun yi wanka, mun shirya, mun tafi neman abinci, sannan kuma su muke bari da yaran nan, kaga kuma haka bai yi ba.
Nan kawai sai su bar yaro in ya dame su da kuka sai su ba shi ₦10 ko 20 su ce ya je shago ya sayo alawa ko biskit. To in ya tafi sai ya tafi, da haka da haka suke ɓata.
A nan Kanon Dabo, iyaye sun sha kokawa da yadda gwarawa suke sace yara ƙanana suna kai su jihar Anambra. Kuma ga bincike da dama daga cikin yaran a ƙofar gida suke ganin su suna wasa, su kuma su sungume su su yi awon gaba da su.
Sakacin iyaye ne yake janyowa muke barin yaranmu suna fita waje, sai su yi awa 1 minti 30 sama da haka ma iyayen ma ba sa dubawa, ballantana su san ina 'ya'yansu suke, ina suka shiga ko ina suka je. Don haka iyaye mata mu dage mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da ina 'ya'yanmu suke zuwa da kuma ina suke zuwa wasa.
Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba. To a rahoton ana ta kai wa yake ta kaya, za a je da wasu matasa 'yan kwalisa suka ce dole ce ta sanya su cin kwaɗon tafasa a maimakon taliyar Indomi da kwai da suka saba da ita a baya. Sai dai kafin sannan ina ga mu duba rayuwar matasa a nan Kanon Dabo, inda wani matashi daga rundunar masu kishin jihar Kano, wato Kano Patriotic Front KPF, Awal Hudu, ya ce horas da matasa sana'o'in dogaro da kai shine mafitar ceto da matasa daga ayyukan daba da kuma shaye-shayen kayan maye.
Idan aka ce a ɓangaren matasa, a duk duniya su ne al'umma. Idan aka ce ta gyaru, to ita ce za ta fi amfana da al'umma fiye da duk wani wanda zai ba da gudunmawa, domin su ne jagorori na gaba. To wannan ƙasan, musamman ma mu dawo mu jihar mu na nan Kano, ƙasa ce da take kunshe da ɗumbin al'umma wanda kowa ya sani. Mafi rinjaye su kuma matasa ne suka fi rinjaye, wanda ake da diga abin da ya nuna kenan. Abin da ke faruwa, idan ka duba iya Kano, za ka ga cewa ɗumbin matasan nan da suke wasu abubuwa da kullum ba wanda bai sani ba, sai an tsaya yin bayanin su. Shaye-shaye ne, ta'addanci ne, abubuwa da ake kira shi zaman banza, ko baka ta'addanci baka komi, zaman nan da kake yi baka komi, asara ne ga al'umma.
Malam Awal Hudu ya ce kamata ya yi kowanne uba ya tabbatar ya ɗora rayuwar ɗansa akan sana'a domin katange shi daga gurɓatattun abokai.
Sauran kuma da suka fada ciki har suke iya wannan ta'addancin.
Idan Allah sa da sauran rabo a kansu, za ka cewa idan aka samu aka jawo su a jiki, aka samu su da abin yi, to insha Allah su da kansu za su ba wannan abin da suke.
Comrade Sagir Yarima shine shugaban ƙungiyar fatattakar yunwa a Najeriya, ya yaba wa ƙoƙarin gwamnatin tarayya na buɗe boda domin shigo da abinci ciki har da shinkafa, sai dai ya ce ba girin-girin ba wai ta mai.
To abin da muke jira shine mu gani a ƙasa. Ka san policy ɗin gwamnati da shugabanninmu a ƙasa za ka gani a rubuce ba magana, amma wajen aiwatarwa, wato implementation, a nan ake samun matsala. Saboda wannan matsaloli, matakin buɗe boda yana tare da ƙallemu kala-kala. Kusan za ka ga abubuwan da suke ba da dama idan abinci zai sauka, transport yana daga ciki. Idan muka dubi yanayin tsadar fetur da diesel, in safara ake ta jirgin sama, za a ga aviation fuel ɗin ba wanda kuɗinsa shi ma bai ninka so huɗu biyar ba.
To da wannan ne kuma za mu je ga rahoton ana ta kai wa yake ta kaya, inda Shamsu Muhammad Kundila ya haɗa mana rahoto akan yadda wasu matasa 'yan kwalisa suka ce dole ce ta sanya su komawa cin kwaɗon tafasa a maimakon taliyar Indomi da ƙwai da suka saba da ita.
Al'ummar ƙasa Najeriya na alakanta wannan matsin tattalin arziki da wahalhalu na rayuwa da ake ciki da cewa tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi a baya shine ya janyo hauhawar farashin kayayyakin masarufi ba tare da sakkowa ba. A zantawarmu da wasu magidanta sun bayyana wa filinku na karkaɗa kunnuwa ku sha labari cewa su fa abin ya fara ba su tsoro, domin kuwa kusan duk sati idan suka je siyo kayayyaki sai sun ji an ƙara wa abin kuɗi.
To, yanayin rayuwar ce da abin da ka taɓa yau da ka je siya gobe ka ji farashin na yau daban na gobe daban. To shine gaba ɗaya gaskiya mutane suna cikin takura sai a hankali.
Yanzu haka kai me ka zo siya?
Yanzu haka na zo siyan taliya ne da makaroni in ɗan tafi da shi wanda za a ɗan dafa.
Kwali kwali kenan ko buhu za ka siya?
Ina ai ta kwali ma yanzu sai mai ƙarfi yake siya, amma 'yar awo kawai ake samu a lallaɓa da ita. Saboda yanzu idan za ka ci 'yar kwali sai ka ji tana kaiwa gwada ɗaya 850. To ga shi ta awon ma ita kanta ana maganar kwano ya kai 2,300 haka ko da 400.
Hajiya, to gashi kin je siyan shinkafa ce ko taliya, nawa kika ce kin siya a baya?
A baya 13,600 na siye ta, amma wannan karan da na kuma koma sai na same ta 16,900.
A ɗaya ɓangaren kuma wasu 'yan kwalisa ne masu ado da shadda gezna waɗanda suke takawa ɗaya bayan ɗaya ke cewa irin wannan yanayi da ake ciki na Jos ba daɗi, idan ka leƙa bukur ɗin ma haka taɗin yake, ya sa su komawa cin kwaɗon tafasa domin maganin yunwa, domin kuwa ita yunwa ai ba ta da hankali.
Tasiu.
Me sunanta wannan abin da na ga an kawo muku za
Tafasa. In an dafa ya sa kuli-kuli a dafa kwaɗanta a ci.
To nawa nawa ake siyarwa?
Ya ana sayarwa, ana sayar da tsami wannan matsi 100, 150.
To amma kuma ƙanana.
Ƙananan ₦50.
Me kake ganin ya jefa al'umma a cikin wannan yanayi da har ake iya cin tafasa a irin wannan lokaci?
Matsalar masifa ta arewa da talauci ne sa wannan abu.
To ba a samu abincin ne da za a ci koya?
Ina ake samu? Babu, ba kuɗin siye. An sa talakawa a wani hali, kwanan dawa 3,000, kwanan masara wajen 3,000 da wani abu. To yasa ake ta cin wannan tafasa.
Wane kira kake da shi ga su mahukunta?
Hukunta su gyara mana, su tausaya mana, su fito da abinci.
To ko me yake kawo irin wannan hauhawar farashin kaya? Da kuma yanayi da ake ciki har ta kai da ana samun wasu suna cin tafasa a matsayin abinci? Ga Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC.
Gwamnati ta hanzarta wajen ɗaukan matakai da za su kawo 'yan Najeriya sauƙi. Daga sanda aka janye tallafin mai zuwa yanzu, ya isa a ce an gyara matatun manmu. Kaga da an gyara matatun man namu, to da man ya ƙara dawowa yadda yake a da. Kaga da mun ji sauƙin rayuwa. Da gwamnati za ta yi abin da ya kamata ta yi, kamata ya gwamnati ta ce duk ƙananan 'yan kasuwa waɗanda abin da suke juyawa ko suke samu bai taka kara ya karya ba, mun yafe muku haraji tsawon wata ɗaya.
To ko mai dai ya yi tsanani maganinsa Allah. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. Inda masu lalurar zabiya a jihar Kano suka ce da so samu ne ai da sun fi son kowanne yanayi ya zamto tamkar na damuna a duk shekara, a bisa hujjar cewa jikinsu ya fi kyawu da sheƙi.
Mariya Ishaqa ita ce shugabar masu lalurar zabiya a jihar Kano.
To alhamdulillah, gaskiya wannan yanayi ya fi karɓar mu saboda babu ranar nan wanda yake mana illa, baya fitowa da wudin nan garin da sanyi-sanyi, kuma muna jin daɗin wannan yanayi sosai, amma da so samu ne mun fi so ma a tafi a hakan.
A ce tsohon shekara irin wannan lumshin za a yi ta yi?
Mu tafi a damunar ba, saboda za ka ga jikin namu bai irin wannan jajir ɗin nan ba saboda zafin rana. Fata jikinmu ya fi kyau ma a irin wannan yanayi, bai zai bushe ba kuma ba zai yi wannan ja ɗin ba.
Wannan yana nufin a wannan yanayin kenan ba wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Gaskiya babu, babu, gaskiya alhamdulillah babu.
Kamar to ta fuskar tallafin rayuwarku, ta fuskar ko dai sana'a ko wani abu makamancin wannan, duk wannan akwai sauƙin sa yanzu kenan.
Bangaren lafiya dai na ce maka babu, amma ɓangaren rayuwarmu ta yau da kullum gaskiya akwai matsalolin da za a taimaka mana mu samu aiki ko a koya mana sana'a, mu samu dan tallafi na jari haka.
A jihar Kano akwai zabiya maza da mata akalla 213,000, ko da dai akwai waɗanda ba a tantance alƙalumansu ba a ƙauyuka. Sai dai shugabar ta zabiya a jihar Kano ta ce in dai kwalliya ce to zabiya ba daga nan ba, kuma inda so samu ne za su fi son su auri baƙar fata baƙiƙirin a maimakon farar fata fari fat, komai kuwa dogon hancinsa.
Har yanzu ma muna fuskantar kamar tsangwama haka da ana ganin ba za mu iya ba, ana kyamatar mu.
Da kika maganar tsangwama, kina nufin akwai 'yan mata zabiya ko maza zabiya da ba sa samun aure?
Sosai ana samun tsangwama. Wata a cikin mu ta taɓa ba mu labarin ko wani ya fito yana son ta da aure, mahaifiyarsa ta hana.
Me za ki ce game da zabiya ta fuskar iya ado haka in kuka yi ado?
Wallahi kaga tabarkalla masha Allah, in mun kwalliyan nan mace ta sa dan jan bakin ta dan jagiran ka sai ka ga ta fita daban. Suna kyau irin yadda zaka ga tura wannan sun yi kwalliya sun fito fes, mu ma haka muke.
Kamar zabiya in son ranta ne ta auri baki ko ka ta auri fari?
A'a, gaskiya ko a likitance ma ba a ba da shawaran zabiya ta auri zabiya ba, saboda zabiyan za su sake haifa. Baki ya fi saboda a gauraya sai ka ga yara kamar ni na misalin ni namiji na baki baki kirin kuwa. To amma yaran mu da muka haifa sai kaga suka zama kamar larabawa zan ce abin da turawa suke cewa half caste ɗin nan. To haka suke.
Wato ruwan kofi.
Yawwa yawwa haka.
Salamatu Suleiman ita ma zabiya ce a jihar Kano, ta ce suna fatan gwamnatin jihar Kano za ta ke ba su ayyukan yi tare da tallafa musu da jari domin maganin zaman kisan daɓe.
A taimaka mana dai mu samu aikin yi, wayanda za su yi sana'a su yi sana'a saboda wannan ranar.
Kamar ke kina ganin rashin aikin yi shi fi damun ku?
Eh, shi ya fi damun mu kuma da matsalar dai jikinmu in mun shiga rana.
To ai gashi yanzu an ce ana yanayi mai kyau, kuna ɗan jin daɗin yanayin nan ko?
Alhamdulillah muna jin daɗi sosai ma.
To da sau samu ne ai da mun ji ta bakin mai taimakawa gwamna na musamman ta fuskar ƙungiyoyi a jihar Kano don jin ko akwai wani tanadi da aka yi wa ƙungiyar masu lalurar zabiya a jihar Kano don magance yadda suka ce ana tuwo da garinsu amma kuma ana kwasa musu mara a hannu. To a nan kuma gidauniyar Better Life for Children and Women Future Foundation ta nesanta kanta daga ɓullar zarge-zargen da wasu matasa suka yi cewa an karɓi kuɗaɗensu ba tare da an ba su kayan sana'a ba. Maryam Balarabe na daga cikin jami'an a gidauniyar ta Better Life a jihar Kano.
Eh, mun ji kokensu, mun zauna da su kuma mun tattauna da su a kan abubuwan da suka zo, korafin da suka zo da shi. To mun bincika ma mun gama waɗanda ma suka ce sun ba ma kuɗi a cikin su ba 'yan Better Life ba ne ba, kamar 'yan sojan gona ne suke so su shigo cikin wannan Better Life, domin ita Better Life gaba ɗaya ma harkar ta gaba ɗaya ma da ake koya ma free ne, ba a biyan ko ₦5. To amma dai muna nan mun haɗa kai da hukumomin jami'an tsaro, mun haɗa kai da su, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu gani duk wanda yake so ya ɓata mana wannan ƙungiya to za mu kamo mishi, kuma wallahi tallahi za mu yi ƙoƙarin a dawo da kowa hakkinsa insha Allahu.
Kamar batun horas da matasa sana'o'i da wasu abubuwa da ita wannan ƙungiya taku take yi, ina aka kwana?
Eh, horarwa da ake yi ana nan ana yi a kan, kuma sannan ma an yaye mutum kamar 2,000 da aka faɗa da sauran gurare, kuma a yanzu ma a shirye muke za mu ci gaba da yi insha Allah.
Kamar akwai fara ba su ɗan kayan sana'a irin su keken ɗinki da makamantansu, akwai tunanin wannan?
Eh, akwai tunanin wannan, amma sai dai mutane abin da ba su gane ba, waɗanda suka zo suka yi alƙawarurrukan har yanzu bai zo mana hannu ba. In kuma Allah ya sa alƙawarurrukan nan suka zo mana hannu, da izinin Allah kowa za mu bi shi mu bashi kamar yadda aka sako zai zo mana mu ma insha Allah.
To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce satar sadaki a masallaci, ango Allah ya baka ikon biyan wani kuɗin sadakin. Saƙo daga Yahaya Jibrin Dausayi Gezawa.
Marasa lafiya Allah ya bada lafiya, sako daga Sakina Hassan Inuwar Alheri ta iyaye mata. ‘Yar Fulani Allah ya bada miji na gari, sako daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Allah ya kawo mana ɗauki a Najeriya akan wannan al'amari na yarjejeniyar Samowa, sako daga Rabi'an Mama gyaɗi-gyaɗi kasuwar dare. Masu bada taimako Allah ya saka da alkhairi, sako daga Hassan na Usaini yayan Gambo 'yan awaki. Gwamnatin jihar Kano, don Allah a taimaki al'ummar 'yan shana da unguwa uku 'yan awaki da hanya, sako daga Mansur Tolman mai faci kwanar Jaba. Su kuwa sakonnin Abdulsalam direban kanta ɗan goro da na Sayyada Ummita Awwal Sharifai da na Abubakar Abban Faruk Kibiya da na Isiya mai shadda Sheka ɗan Fodiyo da na Ibrahim Burga Gunduwawa da na Zayyan ɗan Inna da na Ashwairiya Sheka gidan Leda da na Jamila Murtala ɗan goro da na Adamu Ashana Saunar Kawaji da na Isiya na Sida Burji Doguwa da kuma saƙon Abdulrashid mai salati Indabawa. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga rukuni na uku na waɗanda suka amfana a tallafin ₦200,000 da wani bawan Allah da ya saba ya taimaka musu.
Ni ina fama da ciwon zuciya, akwai wani bawan Allah wanda ya turo da kuɗi wannan gidan rediyo aka saya mu maganin 8,000, kuma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ɗaukaci wannan gidan rediyo, ma'aikatan ma Allah ya taimake su, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Nagode.
Ni ce maman Umar Ibrahim, an siya masa magani na 4,000, Allah ya saka da alkhairi. Ciwon ƙwaƙwalwa, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya daɗa arziki, madalla.
Kunni ce Jamila Ɗahiru, gashi an sai mu maganin 8,000, an gode, Allah saka, Allah shi albarka. Ruwa ne yake taruwa a cikina da haki da zafin jiki daga asibitin Murtala.
To daga cikinsu har yanzu muna cigiyar Aminu Mustapha Batirawa da wata mai suna Rabi Hamza, dukkaninsu sai su zo su karɓi magungunansu. Hakanan wani bawan Allah ya kawo tallafin ₦12,000, ga kuma wadda ta amfana daga ciki.
Ni ce Zuwaira daga Soron Ɗinki. Yanzu da na zo ina fama da hawan jini da matsalar ƙwaƙwalwa. Na zo ne neman taimako kuma aka ce in je in yi gwajin ƙwaƙwalwa. Na zo ba ni da kuɗin mota, an taimaka min da 2,000 in je in yi gwajin ƙwaƙwalwa. Na gode Allah.
Ke je ki jiyo kuɗin tukunna ko?
Eh, an ba ni 2,000 in je in jiyo kuɗin gwajin ƙwaƙwalwar. Asibitin Nasarawa. Allah ya saka da alkhairi.
Ni ce baiwar Allah ne mai matsalar ciwon ciki, na amfana da 5,000. Allah saka da alkhairi. Asibitin Murtala ne. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sa ɗauka a gidan aljanna.
To a shirinmu da ya gabata akwai wani yaro mara lafiya daga asibitin Khalifa Isiyaka Rabi'u wanda mahaifiyarsa ta ce yana fama da typhoid kuma ana buƙatar magunguna na ₦2,500.
Kun yaro ne da ni mara lafiya, mun je asibiti an rubuto min magani 2,500. Typhoid ne yake damunsa, ga kumburin ciki, baya iya cin abinci, bacci ma baya iya yi.
To baiwar Allah, sai ki zo domin ke ma a saya miki magungunan.
Ni ce Khadija, ina neman taimako, yarinya ta ce ba ta da lafiya, nake so za a siya mata magani. Sunan ta Bilkisu.
Ciwon me yake damunta?
Ciwon ƙwaƙwalwa ne yake damunta.
Aka rubuta maganin nawa?
A ban san ko na nawa bane ba dai, ga takardar nan. Asibitin Isiyaka Rabi'u ne.
Na ga an sa mata wata roba a hanci kuma.
Eh, an sa mata roba ta hanci, ba ta cin abinci da na haife ta ba ta taɓa cin abinci ba. A haka take, dan Allah a taimaka a siya mata.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Salisu Hussein Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe, ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.